إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 7 ga watan Zulqa'ida shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 24 ga watan 4 shekara ta 2026. Muna cikin littafin Sharhu Lamiyat Ibn al-Wardi, sannan muna cikin wato baitutukan da malamin ya kawo mana akan mu guji duniya. To shine mai sharhin yake mana sharhin waɗannan baituttuka ya ɗan faɗaɗa don ya nuna mana ƙasƙantuwar duniya dai da wulaƙantuwar duniya. Sai ya sa malamin ya ɗan faɗaɗa saboda buƙatar a faɗaɗa ɗin, saboda ita duniya ko san duniya yana daga cikin mufsidatul qulubi, abin da yake lalata zuciya. Mun yi shi a cikin littafin mu Silsilatu Mufsidatul Qulub, ba kuma ta ba guda 10 nan, an gane da kyau ko? Eh, wanda hubbud duniya yana ciki, a abin da yake lalata zuciya. Da zai sa ba wani abu ne dan malamin ya dan tsawaita, ina fata an gane, dan ka fahimci dai duniya mecece, yaya take, dan ka kyankyame ta, ka guje ta. Ina fata an gane, babu laifi dan ya dan faɗaɗa. Malam ya ce wahiya, ya dora ko? Eh, yau darasi na tala 43 kenan za mu tashi. Wahiya, ita dai duniya, ma haƙarataha wadana'ataha, tare da kaskantuwarta da wulakantuwarta, to la tanfakku an taqallubi, ba fata ainihin canzawa daga jujjuyawa da take. Duk da makaskanciya ce, wulakantacciya ce, amma fa kullum kuma tana da juyi, tana da taqallub, jujjuyawa. Domin fata za'u man rafa'at, za ta iya kaskantar da wanda ta daga shi, wa tarfa'u man wada'at, kuma za ta iya daga wanda ta wulaƙanta shi. Haka take, juyi juyi ce, an gane. Yau sai kaga wanda ta daga shi sama ta kaskanta shi, sai kaga wanda ta kaskantar da shi kuma ta daga shi. Kaiwa ma a kasara, an gane, min tabaddali min man tabaddala bihimul hala. Kai ya ce kai, abin mamaki ne yawan waɗanda man tabaddala bihimul hala, wanda take canza musu hali. Yawan yana da yawan mamaki wanda take canza musu hali biyu surin ba da usurin. Yau kaga cikin mai wadata bayan suna cikin kunci, mun sha gani ya fa irga. Wa bi usurin ba da yusurin, ko ta canza musu hali su koma cikin kunci bayan ainihin wato wadata. Wa rifa'atin, ɗaukaka, ba da zillatin, bayan kaskanci. Wa bi zillatin, ko yau kaga sun kaskantu ba da rifa'atin, bayan ɗaukaka. Malin ce alƙisasu fi zalika, ƙissoshi akan haka, kasiratun, suna da yawa, mubukiyatun, masu hakuka. Kaga sun ɗaukaka a duniya, yau ta kaskanta su, yau sun kaskanta a duniya, yau kuma ta ɗaga su. Ya ce wannan za mu baka ƙissa akan wannan, tana da yawa ƙissoshi akan wannan malam. Yau min zalika, ga kaɗan daga ciki ƙissa da za mu baka wacce za ta sa kuka ɗin. Majara lil Mu'tamidi bin Abbad, abin da ya gudana ga Mu'tamid bin Abbad, maliku Ishbiliya, sarkin Ishballa, Ishbiliya, an gane, a cikin ƙasar ainihin Andalusa ne, shine Spain, a cikin nan ƙasar take Ishbiliya. Allazi asha fi ubbahatin min al-aish wa zinatin min al-mulki, wanda ya rayu cikin ɗaukaka malam, an gane, ta more rayuwa, wa zinatin, da ado, min al-mulkin, na mulki, fi hadirati dawlatihi Ishballiya, a cikin ainihin wato tsakiyar garin kafitar ɗin garinsa, daularsa Ishballiya, allati kanat ayatan, wacce wannan gari a da ita kanta aya ce, ai ma'ana alama ce, fin rau'a, wajen kyau, wal baha'in, da kurjini, ta zadanu, gari tana ƙaruwa, bi qusuriha al'aliya, ga malam gidaje dogaye, irin gidajen da ake yanzu a America malam, irin kaga dogayen gidaje malam, tun aka ci gaba.
Ba yanzu ba ne aka cigaba da wannan gidajen dogayen, tun talatala da irin wannan gidajen dogaye. Wa hada'iki halgan na'i, ga irin ainihin wato gonaki masu kukan kuda, ma'ana gonaki masu furanyi, an gane, furanyi kala-kala na wanda za a ga tsuntsaye kala-kala a cikin wannan gonakin. Haka fa ita kanta garin yake. Wa raga da Aisha ha, ga wadatar rayuwa malam, ga jin daɗin rayuwa ragad ragad. Amma fa mala ala ada wa ala ikhwanihi, sai makiya suka haɗa kai da yan uwansa. Ka ji ko? Ina jin yau muka rufe babi na 13 akan yan uwantaka ko a cikin littafin Marwazatul Uqala'i da muke da asuba ko mala sai in zaka riƙe yan uwa to fa kai ta karama, ka san yan uwan da zaka riƙa mala, an gane, eh, ka san dan uwan da zaka riƙa. Aka haɗa kai da yan uwansa, makiya suka haɗa kai da yan uwansa, fa kanar aqibatuhu khusra, sai ƙarshen sa ya zama asara. Fatamazzaqa mulkuhu, mulkin sa ya fatattake. Wa qutila waladuhu, aka kashe ɗansa. Wa nufiya huwa wa ahluhu, aka kore shi da shi da iyalansa da matansa da 'ya'yansa ila madinata Agamata, zuwa garin Agamata bil Maghrib, nan yamma, ƙasar yamma. Daman ai mu daman suna mu muna yamma da su, an gane, idan Spain tana yamma da Afirka. Ya faɗo a koro shi, ya faɗo cikin Afirka, wani gari ana ce ma Agamata, kuna ji. Kasifa labali, an gane, zuciya cikin baƙin ciki malam. Mahidal janahi, an gane, wato ba shi da me, ba shi da makarfafa, an gane, eh, fuka-fukansa duk an sassare, ai ma'ana ba shi da wata makarfafa, ba shi da kowa. Kasirar galbi, mai karyayyen zuciya, ya tajarra'u murral hawa ne, yana kwankwaɗa ɗacin ƙasƙanci. A ce sarki, shugaban ƙasa malam, a gari malam mai daraja irin wannan malam, a ce yau an kore ka, an kashe 'ya'yanka, an kashe jama'anka, kai da 'ya'yanka da matanka an koro ku, kun ba zama Afirka malam gudun hijira, ai kaskanci ne malam. Wa qadara abanatihi, ya zo a cikin garin Agamata ya ga 'ya'yansa mata fi adamarin rassatin, a cikin zannuwa kaskantattu, an gane, tsofaffi wanda da suka gudu ne ma a garin aka dan san musu. Wahalatin sayyi'atin, ya gansu cikin hali mummuna. Ya gazilna malam, suna me, suna ainihin wato ainihin shuba auduga, suna irin shuba audugan nan za su yi me, za su yi saƙa, sana'ar shuba auduga, sai an shuba ta sannan ake saƙa. Yaga suna yi malam li ya hasalna alal quti, don su samu abincin da za su ci. Wa huwa sijinun, shi kuma lokacin an ɗaure, ina ɗaure a kurkuku. Fa sada'ana qalbahu, a nan zuciyarsa ta fashe. Wa an sha'a ya ƙulu, ya rinka sabar waƙan nan yana cewa wa kana yawma idi, ranar idi ne fa, amma ya ga 'ya'yansa yau malam cikin me, cikin ainihin tsumma, an gane, halatin rasatin tsumma, tsummo karai malam. Bayan da sun taka daula malam, sun sa kaya na isa, an sa alhariri, an sa gwalagwalai malam, an gane, ana tafiya takama da isa. Sai ya ce fi ma maza kunta bil a'yad masarura, fasa'uka al-eid fi agamata ma'sura, tara banatika fil atmari ja'i'atan yagzilna lin nas la yamlikuna qidmira, barazna nahwaka litaslima khashi'atan absaruhunna hasiratin makasira, yadana fi ad-din wal aqdamu hafiyatun ka'annaha lam tata miskan wa kafura, man bata ba'daka fi mulkin yusarru bihi fa inna ma bata bil ahlami maghrura. Kaji abin da yace Allah sarki yace fi ma maza a da malam, an gane ko, kun tafi a ayadi masarura, da kana farin ciki ranar idi a da, yau kana farin ciki, kana cikin farin ciki, an gane, ranar idi. Amma fasa ukal idi, yau idi ya muna nama, yau ranar idi kana cikin bakin ciki, fi a gamata, a garin Agamata, ma'asura, kana ɗaura kurkuku. Dan a Agamatan ma ɗaure shi akai, a ɗaura a kurkuku. Taraba na taka, kana kallon 'ya'yanka fil adamari, a cikin mai tsimma, ja'iatan, suna masu tsananin jin yunwa, ya gazilna linnasi, yau suna yin saƙa, suna yi wa mutane saƙar tufafi.
An gane, la yamlikina qitmira, kwandala ba su da ita. Qitmir, ka tuna dauloli da daloli da kuɗin da suke da shi. Yau qitmiran, in an ce qitmiran daidai da ƙarfan fana, yau ba su da ita, ba su mallaki ƙarfan fana ba malam. Haka duniya ta yi malam, wanda da kuma su ne da daloli a hannu malam. Barazana na hawaka litta salima kha'ishatan, yau malam sun bayyana, suna sun zo wajenka, sun fuskanto ka, litta salimin don su gaida kai, sai ma sallama, khashi'atan suna kaskantattu malam, khashi'atan basaruhum, idan su suna kaskantattu, hasirate ba wacce take da lullubi, da ko malam da hijabi ko da lullubi, hasiratin yau kansu ba komai, saboda a cikin tsimma suke ma, an gane, tsimma suka daura, ba wacce take da suturar da za ta sa hijabi ma, hasiratin kenan malam. Makasira malam, ga sanan duk aka karye zuciyarsu, a karye, an wulaƙanta su, an gaskanta su malam. Ya ɗana fi dini, suna taka tabo, wala ga damu hafiyato, ai mana suna tafiya a doron ƙasa, ƙafa ba takalmi, hafiyatun kenan. Wala aqdamu, ƙafafuwansu hafiyato ba takalmi. Wanda da kuwa malam, an gane, akan kafet irin red carpet ɗin nan ko akan da suke takawa malam, an gane, ƙafafuwansu ga gwalagwalai nan suna rawa malam, an sa takalmi mai daraja, yau suna taka ƙasa ba takalmi. Ka annaha, kai ka ce lam taɗa miski miskan, kai ka ce ba su taɓa taka miski ba. Wa kahura, da ko miski ake shimfiɗa musu, irin garin miskin nan, ka san miski akwai gari akwai na ruwa, kahur shi ma ƙanshi ne da shi, an gane. Da ko duk inda za su malam, a gidajen, in ka shiga gidan sarauta malam, miski suke takawa, kahur ake takawa, turaren miski da turaren kahur. Yau ko gayi suna taka tabo, suna taka ƙasa ba takalmi. Kai man bata ba daka, wanda duk ya kwana bayan ka, an gane, fi mulkin, cikin wani mulki, yusarru bihi, wai da mulkin yake burge shi. Duk wani wanda ya kwana mulki yake burge shi bayana, ba daka bayan ka bayana, fa inna ma bata bil ahlami maghrura, lallai bata, an gane, ya kwana magaruran yana mai ruduwa, bil ahlami da mafarki. Ashe mulkin da ne da duk mafarki ne. Yanzu duk wanda ya wayi gari bayan ya ji labari na cikin irin mulkin da yake burge shi, yake mutsukawa, yake fantamawa, yake ji da kai da shi, an gane, mulkin ya kamata ya san cewa ya rudu, a mafarki yake. Mafin da mafarki shine wanda kana farka yake ji ka me kayau a bushe ko da ko kayan mafarkin malam, wataƙila wata daula da wata ni'ima, malam kana dabarin ciki ya ga an tashi ka, dan me aka tashi kai ta masifa da bala'i, dan me aka tashe ka? To haka in ka lura, haka yake so nuna mana duk rayuwar nan haka take. Wallahi yau idan Allah ya ga dama, duk daular da kake ciki Allah ta koma mafarki, kuma ba za ka ƙara jinta ba. In ka ci sa'a sai a lahira aljanna, in baka ci sa'a ba a lahira ma har abada. Allah ya tsare mu. Sai ya ce wa ka'anna sha'ira kana yani, kai ka ce mawaƙin nan wannan sarkin yake nufi, hina yaqu hina qala, lokacin da yake faɗar wannan baituttuka nasa shi ma kai ka ce da wannan sarkin yake nufi, al-Mu'tamid bin Abbad. Yace wa kam taqdiru ad-dunya fayumsi ganiyuha faqiran wa yaghna ba'da bu'sin faqiruha. Wa kam taqdiru ad-dunya, da yawa duniya da man take ruli, fayumsi ghaniyuha, sai ka ga mai kuɗin duniya ya yammanta faqiran talaka, wa yaghna ba'da bu'sin faqiruha, sai ka ga talakanta bayan tsanani da kunci da fatara, sai ka yawayi gari mai wadata. Yaudara ce ta duniya ai, haka take malam, mai yaudariya ce man da yaudara. A yau za ka ga mai kudinta, an gane, ya dawo matsiyaci, ka ga talaka lilis cikin fatara da tsiya, an gane, ya dawo me, ya dawo ganiyuha, ya dawo mawadacinta. Wa kam qadara aina min tabaddul ishatin wa ukhra safa ba'dan kidarin gadiruha. Wa kam, da yawa, kadara aina muka ga min tabaddul ishatin, canzawar rayuwa da yawa mun gani, wallahi da yawa a makotanmu da shauran abokan arziki mun ga canzawar rayuwa. Wa ukhra safa, mun ga wasu kuma rayuwar ta musu garai, ta musu gare gare, ba'dan kidarin, an gane, gadiruha, bayan da ruwan da suke mutsukawa da shi. Ya siffata duniya ne da kamar ruwa, tunda an ce ruwa an ɗebo shi mai ƙazanta, gadir kududdufi kenan. Ba da inkidar gadiruha, bayan kududdufinta, bayan ruwanta yayi kaca-kaca, yayi dauda, yayi ƙazanta malam, sai kuma gashi safa, Sai kaga yayi gare gare, an samu filta, an samu irin wani sinadari, yayi gare gare. Da yawa da yawa muka ga haka. Da yawa waɗanda malam rayuwarsu cikin mutsakawa da jin daɗi ta canza, an gane, ta lalace malam, suka koma cikin tsiya da fatara. Da yawa wanda su kuma da suna cikin wahalar rayuwar malam, a jeji suke, ruwan da za su sha irin wannan ruwan suke sha, wallahi kai yanzu ka sha mutuwa za ka yi, amma shi ke zuwa su sha, ba sa tacewa, su sha su yi wanka. Amma ya gansa kwa an wata rana malam sun shigo binni da gidaje dogaye da motoci lafiyayyu yan miliyan ɗari ɗari, suna mutsakawa suna wadakawa malam. An gane, ya fa irga yaudarar duniya ce. Walizalika hazzara Allah ta'ala, sai yasa Allah ya tsawatar da mu min al-igtirari bid dunya, daga murudu da duniya, mu kiyaye ruduwa da duniya. Haisu qala subhanahu, da Allah yake cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah tabbas ne fa. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, kada rayuwar duniya ta rude ku. Wala yaghurrannakum billahi al-gharur, kada ku yadda mai rudi, shedan kenan nan kuma shedan ake nufi, kada ku yadda mai rudi ya rude ku, kada ku yadda duniya ta rude ku. Haka fa Allah yake cewa duk wanda ya rude duniya ya cuci kansa. Wa qad da shairu ya ce kai wani mawaki ya yi mana waƙa mai kyau malam, hina ajara itirafan, lokacin da ya gudanar da baituttukan nasa, yana mai furta mana minar duniya bi gururiha, yana mai furta mana rudin duniya, tandibu bihi bi lisani haliha, ita da kanta duniyar, an gane halinta, harshen halinta ne yake wa'azin. Wani mawaƙi ne ya tsara waƙar, ya tsara ta a matsayin ita duniyar ce take maka wa'azi, take ma gargaɗi. Ga abin da take cewa, faƙala, sai yake cewa hiya duniya taqulu bi mil'i fiha hazara hazari min badashi wa fataki, fala yaghurrunakum min imtisamun fa qawli mudhikun wal fi'lu mubki. Wai duniya ce take faɗe, kuma kullum ka take faɗe. In ba ka ji to gashi ana gaya ma ga abin da take cewa. Ta hiyar duniya, in baka san duniya ba to duniya ita ce ta kula da take faɗa bi mil'i fiha, tana wage bakinta ne, ba ainihin magana take da ɗan baki ɗan kaɗan ba, bi mil'i fiha, cikin bakinta take wage bakinta, shine ma'anar bi mil'i fiha, wage bakinta take da ƙarfi take yi kowa ya ji. Tana cewa hazara hazari, ka kiyaye ni, ka kiyaye ni, min baɗashi wa fataki, ka kiyaye damƙata, ka kiyaye yin fata-fata da nake yi, ni ina da yin fata-fata da mutum, ka kiyaye dankata, ka kiyaye ainihin fata-fata na da nake yi. Hazari hazari ana ce mara ismul fi'ili, suna ne na fi'ili, an gane, mabaniyun ne alal kasari ala wazan fa'ali. Duk wani fi'ili sulasi za ka yi ɗaukar sa ka ƙero irin wannan fi'ilin, sai ya zamo suna ne, amma kuma yana aiki irin aiki na fi'ilil amri ne, fi'ili na umarni. Da Allah ana ganewa, kuma mabaniyun alal ƙasar, kaga hazari, amma ka'idar sa sai fi'ili sulasi ake ɗauka. Idan ga dama zaka ce zahabi, kaga fi'ili sulasi ne, zahaba. Idan ka ce zahabi daidai yake da izhab, tafi, ma'anar sa ɗaya. Haraji, kaga kharaja, haraji fita, da hali shigo, duk ma'anar sa ɗaya. An gane, kowane irin fili inda sulasi ne za ka yi ɗaukar sa ka ƙera shi ala wazan fa'ali. Me ma'anarsa? Ya zama me? Ya zama ismu fi'ilil amri, suna na fi'ili na umarni. Ba fi'ili zaka ce ba, ba fi'ili ba ne, amma suna ne na fi'ili na umarni. Shine wannan hazara hazari, kaga daga hazara ne, kaga sulasi ne. Hazara hazari, ka kiyayi, ka kiyayi min ba da shi wa fataki, ka kiyayi dangata malam, ka kiyayi tattakawa ta, yanzu zan tattaka ka fata fata da kai. Fala ya garurkumu minni bitisamun, kada murmushi na, ita duniya ce ba take faɗe, kada nan na wage ma baki ina murmushi ya ruɗe ku, kada murmushi na ya ruɗe ku. Fa qawli, ni magana ta mubhikun yana sa dariya, amma wal fi'lu mubki, aiki na kuma kuka yake sawa. Muna dariyan nan mala, muna dariyan nan, na wage ma baki ina dariya, ina dariya, amma in shake ka. Haka take duniya kenan. Kaga muguwa ce mala, an gane, eh, muguwa ce. Ta nema dariya, tana dariyan nan, kai ka sake da ita kamar wata uwa ce ta gari, kamar wata mutuniyar arziki ce malam, in ta tafi makoshin ka ya ka mutu wallahi. Allah ya tsare. Shine ma'ana wal fi'lu, aiki na mubiki mai sa kuka ne.
Daga dariyar nan kawai ta burma ma wani makamu. Qaulun nazimi, malam ya ce faɗin mawaki. Sai yanzu ya gama ma bayani akan haqaratud duniya, akan da can da yake cewa wa tsari'id duniya, baitin wa tsari'id duniya, ka malam ka guji duniya, ka watsar da duniya. Fa min adatiha, yana daga al'adarta, an gane ko? Eh, tana daga wanda ta ga dama, tana kaskantar da wanda ta ga dama, tana daga madauka, tana daga kaskantattu, tana kaskantar da ainihin wato madaukaka. To yanzu ya gama ma sharhin, yanzu ya ɗauko ɗaya ɗangon fatarukil hilata da ya ce ka bar wasa, ka bar dabara, ka bar riƙon dabara malam, ka dogara da Allah kawai malam. Dabara ba za ta kai ma ba a duniyan nan malam, waje da dabaru za ka ringa yi. Sai ya ce laisa ala idlaqihi. Wannan batu da malami ya ce ka bar wa, ka bar dabara, ka bar wayo, ya ce ba ala idlaqihi ba ne, ba kwata kwata ba ne. Ba za a ce kakka yin dabaru ba, dabaru kala kala ne. Akwai dabarun da shari'a take so ka yi shi, akwai dabarun da ba a to. Sai yasa ya ce la ala idlaqihi, abin da yake nufi dabarun da shari'a ba ta yadda da su ba. Sai yasa ya ce fa innal hiyala, domin su dabaru tanqasum ila qismaini, sun kasu gida biyu. Hiyalun mamanuwatun, akwai dabarun da aka hana, shari'a ta hana. Wa hiyalun mashru'atun, akwai dabarun da shari'a ta shar'anta mi su. To kaga kenan dole a nan ba za mu ce la ala idlaqihi ba. Da ya ce fatrukul hilata, ai baka ji ya ce illa lihiyala la mashru'a ba. Kaga sai mu ɗauka ko wace irin dabara yake nufi mu guje ta, mu batta. A bari ka je tunda an gasa ta gida biyu. Falama manu'atu, an gane dabarun da aka hana, ma yutawassalu biha, shine dabarun da mutum zai bi hanyoyin wannan dabarun ila fi'il muharrami, zuwa aikata wani abu na haramun, bi dariqin hafiyin, ta wata hanya a ɓoye wanda ba kowa ne gane ba, ba kowa ne zai iya gane ba, wata hanya ta girgir wata a ɓoye, amma aikata haramun za ta bayu zuwa aikata haramun ne. Wa hadduha, ga ta'rifinta inda alfuqaha'i, a wajen malaman fiqhu suka ce an yi zuhira aqadan mubahan, ya bayyanar da wani kudiri wanda a zahiri ya halatta, yuridu bihi muharraman, amma fa haramun yake nufi, amma a zahiri ya bayyanar da wani kudiri, an gane, wanda a zahiri za kamar ya halatta, amma fa shi a manufarsa yuridu bihi muharraman, wani haramin yake target ɗinsa, shi yake target akai, muhada'atan dan yaudara, wa tawassulan dan ya nemi wannan abin ya zama matsani ila fi'il ma harrama Allah, zuwa aikata abin da Allah ya haramta masa, wastibahata mahzuratihi, da halatta abin da Allah ya haramta, au isqatu wajibin, ko kuma hanya ce ya bi dan ya saryar da wajibi a kansa, au da fai haƙƙin, ko kuma dan ya ije wata gaskiya ta addini, wa nahu zalika, da makamancin wannan. Wa hiya allati, irin wannan dabaru na haramun ita ce ashara ilaiha annabiyyu, ita ce wacce annabi ya mana nuni bi qaulihi, da faɗin sa da ya ce la tartakibu martakabatul yahudu, kada ku rinka aikata abin da Yahudawa suke aikatawa, kada ku rinka jawo wa kanku irin zunuban da Yahudawa suka aikata, fatastahillu maharim Allah. Ga su to Yahudawa sun halatta abubuwan da Allah ya haramta musu bi adana lahiyali, da ƙananan dabaru, dabara yar kankanuwa malam, kaskantacciyar dabara, yar kankanuwar dabara malam, sai bai Yahudi ya halatta ma abin da Allah ya haramta. Haka suka ringa yi, to kar kuma ku ringa yi. Yishiru ila ma jaa, ya mana nuni ne zuwa abin da ya zo fi hadisi Jabir, a hadisin Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhuma, anna Rasulallahi, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce qatalallahu al-yahuda, Allah ya tsine wa Yahudawa, shine ma'anar qatalallahu, Allah ya fata fata da Yahudawa, Allah ya wulaƙanta Yahudawa, Allah ya tozarta Yahudawa, duk ma'anar Sulaiman. Hurrimat alaihim shuhumu, an haramta musu cin kitse, su suka jawo kansu aka haramta musu cin kitse. Fa jamaluha, da suka tashi duk kitsan dabba ba yana zuwa a sandara ba ne, an gane, to sai su narka shi, in sun narka shi sun maba'u a su je su siyar, fa akalu sama na su ci kuɗin, ba dabara ba ne? A tun da aka ce haramun ne a ci a zubar, yanzu ba giya haramun ba ce, an gane, to sai wani ya ce ga giya ya baka kyauta, sai ka ce to kaga giyan nan fa haramun ce in sha, sai ka ce malam waye zai saya? Yanzu sai ka sai da giya ka ci kuɗin giya, haramun ne, ka sha giya, ka ci giya. Duk abin da aka haramta ma haramun ne. Kamar yanzu wani arne ne ya zo ya baka alade kyauta, in haka ya ka sakar kawai ya tafi.
A ya gace to a wannan abu ne mai kuɗi, an gane mu haramun ne cinsa, an gane to haramun ne sai da shi ma. Shikenan sai gaje ka sai da shi yar dalolin ka garabe ka ci shi yelo ne, dabaru ne. Haka Yahuda suka rinƙa yawa Allah abubuwan duk da aka haramta musu malam, he an ce kar su ce, su ce to ba za su cin ba, amma ya su sai da shi, ya su amfani da kuɗin a sai wani abu a ci. Fa filil hilati, malam ya ce kaga wa min zalika, yana daga haka tahayulul ba'dhi, dabaru dabaru da wasu suke yi ala tahlil mutallaqatihi thalatha, ya dabarar yadda zai halatta wacce ya sake ta sake uku. Ana yi ko yanzu ko ranar wani ya zo min da wannan dabarar, na ce ma haramun ne kawai mana. An ƙi haƙuri, an ƙi juriya, an gane ana ta fafatawa, ana ta rigima, ya sake ta, bakin ciki ya damar, ita ma bakin ciki ya dame ta, kuma yanzu ya zai wa dawo da auren, kuma sake uku ya mata daban-daban. Kai ko sake uku ya mata a sa'i guda ta haramta gare ka. Wannan shine abin da jumhurin malamai suka tafi a kai. Kawai dai za a ladabtar da kai, haka aka ce a ladabtar da kai dan kai ganganci, amma ta saku saki uku a sa'i guda, na sake ki saki uku ta saku malam, hatta tinkiya zaujin gaira, balantana ka yi daban-daban, ka sake ta wani daban a fafata a dawo, ka ƙara sakin ta wani daban a fafata a dawo, ka ƙara sakin ta wani daban a fafata, ka sake ta, ta saku, hatta tinkiya zaujin gaira. To akwai dabaru da suke yi, bi an yattafiqa ma rajulin, sai je ya haɗa kai da wani mutum, an ya tazawwaja hawa ya aure ma ita, sun mai dalliku ha, sannan ya sako ma ita. To qad hazzara annabi min fi zalika, annabi ya tsawatar, ahir ku kiyaye aikata hakan ji annabi. Wa shanna alaman ya talaqahu bihi, annabi yayi fata fata da wanda ya ca kuɗa, an gane yake aikata mugunyar wannan zunubi, wannan zunubi mai mugunyar haramun ne malam, rabu da ita shikenan kawai, ka cire ta daga zuciyarka. In Allah ya za ta dawo, ta tabbata ta aurenta, ta ainihin sako ta, ta dawo, in Allah ya za a dawo, a dawo a cigaba da auren. In Allah bai ba shikenan malam, amma ba ka je ka haɗa baki da wani ba, ko ka haɗa baki da ita, duk ɗaya ne malam. Yanzu ki je ki wa zalika fi qawlihi, ga abin da annabi ya faɗa, ala uhbirukum bitaisil musta'ari. Yanzu annabi bai aibata shi a nan ba. Annabi ce kuna son ba ku labari da ɗan akuyan aro, ɗan akuyan da ake ba da shi aro ya je wani gwaje ya barbara. To duk wanda ya haɗa kai da wani, kai ka zama za ka je ka auri matarsa dan ka ɗan sadu da ita ka sako mara, ka zama taisul musta'aru. Haka annabi ya sa ma ɗan akuyan aro. Ai kaskanci ne, wulakanci ne malam. Huwa al-muhallilu, shine mai halatta wani matarsa. In ba ku san at-taisul musta'aru ba, shine al-muhallilu, mai halatta wani matarsa. Fala'ana Allah, kun ji ko? Allah ya tsinewa al-muhallila, wanda yake halatta wani matarsa, wal muhallala lahu, da wanda aka halatta wa din. To amma nan da sharadi sun yarjejeniya. Malam ya ce fa fi'l hilatil muharramati, aikata dabara wacce aka haramta, to muharramun bi zatihi, a akaran kanta an haramta ta. Dan la yaja wala yaj'alu al harama halalan, kada ka yadda ka sanya haram ya zama halali. Duk inda kai wani dabaru ka mai da haram ya zama halali, to wannan ita wannan dabarar haramun ce. Fa hadha ar-rajul alladhi, wannan mutumin, alladhi arada tahlila zawjatihi, wanda yake ƙoƙarin ya halattar da matarsa ga wancan abokin nasa ko, to lam tahilla lahu, to bata halatta gare shi ba. Bi hadha al-fi'l al-ma'ibi, da wannan aiki wanda shari'a ta aibata, al-mahmuzi, wanda yake abin aibatawa inda ahli siyanati, a wajen ma'abota mutunci ma, fadlan ballantana ma an ahli diyana, kafiri arne mai mutunci ba zai yadda haka ba. Kai ku haɗa baki da shi ya je a wurin matarka wai dan ya dawo ma da ita. Wallahi kafiri mai mutunci ba zai ba. Shine ahli siyana, wanda suka san mutuncin kansu, fadala an ahli diyana, ballantana mai addini. Mai addini zai yadda ma haka ya je ya jawo kansa tsina, wannan Allah ya tsine ma kuma da wahala ya dawo a ce an gyara tsinuwar. Ko yanzu idan iyaye suka tsino mutum yana albarka, sai sun dawo suna ta isu gibari, suna ta kwarfa kafa, kuma wallahi ba wasa bai ta kama shi. Allah ya yi dai a can lahira Allah ya yafe mar, wataƙila yawa iyayensa wani mummunan abu suka tsine mar, sai ya dawo yana ta kuka, yana ta yafe musu, yana ta kyautata musu, yana ta biyayya a gare su, suka ce sun janye. Wallahi in ba wasa ba sai an mabita da kulli, wallahi sai ya ga wani babban bala'i a duniya. Kai taba iyaye bala'i ne, billahi lazi ku kiyaye taba iyaye. An gane ko? Ma min zambin ajdaru, haka annabi ya ce, shine hujjata.
Annabi ya ce babu wani zunubi ajadaru min an yu'ajjila Allahu li sahibi al-uqubata, wanda ya fi cancanta Allah ya gaggauta mai yi wa wannan mai wannan zunubin, ya gaggauta yi mar aquba. Annabi ya ce min uquqil walidaini wal baghi, kamar cutar iyaye da zaluntar iyaye, an gane, da rashin kyautatawa iyaye. Haka annabi ya ce wala baghi, nabi kenan, da zalunci. Yanzu azzalimi Allah yakan ɗaukan mataki a kansa tun a duniya. Sai ya ce ma'ama yadda khairu lahu, haka wanda yake cutar iyayensa tare da abin da Allah ya tanadan masa fil akhirati, a lahira. Ka ji aquba ba ta nan ba, tun a nan za a yi mara aquba da gaggawa, sannan da irin bala'i da Allah ya tanadan ma a lahira. To kaga ko ya tuban Allah ya ga dama sai ya mabita da kulli. Tsino fa Allah, to tsino iyaye fa kenan, to wala na tsinuwar Allah ka ce Allah ba zai ma mutum bita da kulli ba, ina ruwanka? Kuma in sun yi wannan auren ba ta halatta gare shi ba, in ya zo ya aure ta wuta balbal, an gane, zaman iskanci kawai suke. Hey, lalle ta je ta yi auren wani wanda ba wata haɗaka tsakaninta da shi, ba wata haɗaka tsakaninsa da shi, ya ce ya aure ta, ya jima'i da lafiyayye. In Allah ya kawo rabuwa an rabu shikenan, to shine za ta halatta gare shi. Ko da ya wancan sun je sun yi wannan haɗakar ba ta halatta gare shi ba. Kun ji karatun. Ya ce wa lam yufid min zalika, ina me ya fa'idantu, me ya ƙari da shi da wannan auren? Illa la'anatan min Allah, sai tsinuwa ya ƙari da ita kawai. Inda wani abu da ya ƙari da shi sai tsinuwa, da tsinuwa kawai ya ƙaru. Kada ka haramun ne ake irin wannan dabarun, su muke kira alhiyalul muharrama. Wa min alhiyalul muharramati, yana daga wasu dabaru wanda aka haramta, kazalika aka haramta su, al mushtahara, wacce kuma ta shahara min ahadin nabi, tun a zamanin annabi ta shahara kaji. Eh, yanzu ne ta fi shuhura. La ilaha illallah. Wa nasu alaiha, kuma annabi ya nasi akan ta, tun a zamanin annabi suke yin ta. Dabaru ne, ita ce mai bai'ul inati, cinikin ina. Haisu qala, annabi zai fassara ma bai'ul ina. Yanzu ana yawan yin samala. Inda annabi ya ce idza tabaya'tum bil ina, kaga tun a zamanin ana yi. Idan kuka yi cinikin ina, kun ji sababi na farko ko? Wa akhadtum aznaba al-baqari, idan kuka lazumci kiyo, kuka ce ku kiyo ne ya dame ku a duniya, kiwon shanu, kullun kana gonar kamalan ba ruwanka da addini. Wa raditum bi zar'i, kuka yadda da noma, fafutukakku duniya, duk wannan nau'i ne na duniya, noma, kiyo, kai nan ko an ba zama malam neman duniya da ita kawai suka. Wa taraktumul jihada, kuka bar yaki, ba ruwanku da yaki fi sabilillahi, da an neme ku kun ba zama noma, kun ba zama kuna gonarku, kun ba zama kuna can gidan gonarku kiwon shanu. Sallallahu alaikum zullan, gashi ko Allah ya sallada mana shi, Allah zai kaskantar da ku, zai sallada muku wani kaskanci, la yanzi'uhu, Allah ba zai cire muku wannan kaskancin ba, hatta tarji'u ila dinikum, wallahi kun dona sai kun koma zuwa biyayya ga addinin ku tsantsa yadda Allah ya ce. Dan Allah jama'a, yanzu ba mu kaskantuwa mu wulakantuwa. Kai, akwai wani yayi da muke kaskantuwa muke wulakantuwa irin yanzu? A ce a kama mutane suna nan a jeji malam. Eh, wani aka ce ɗanta suka kama suka wurgawa ainihin kare, kare suka wurga ɗan a gabanta, kare suka yi fata-fata da ɗanta suka cinye. Kai kaskanci sama da wannan malam? Sannan su yi rafin ɗinta, sun gama lalata ta, su kashe ta, inda kai da matarka ne a gabanka. Duk kaskanci ba kamar wannan wallahi. Kisa ba kaskanci ba ne fiye da irin ai lalata da matarka a gabanka. Haka ba duk suke yi da 'ya'yanmu da matanmu duk gaba ɗaya. Akwai kaskancin da ya fi wannan malam da Allah ya ce za a yi muku? Kuma wallahi ba za a daina ba sai mun koma zuwa addinin Allah tsantsa. Wallahi mun koma tauhidi tsantsa, babu shi yanzu. Biyayya ga Allah, biyayya ga annabin Allah tsantsa, babu ita malam. Wa bai'ul inati, me ake nufi da bai'ul ina? Nace zai gaya ma. An ya ce man yuridu an ya qatar da qaradan rabawiyyan li'akhara, mutum ne ya zo yake neman bashi na riba, to amma kai tsaye ba zai ce bashin yake nema ba na riba. Bari ku je yadda yake yin sa, an fiye wa ma'aikata shi. Fa yaqulu lahu abi'uka hadhihi al-sil'a, sai ce to ga wannan babur din, ga wannan shinkafar, za a siyar ma da ita, an gane, bi 10,000, 10,000, bi 10,000, 10,000 na kadan masalan, an gane, eh, raw cash, raw cash za ka biya, za a bayar 10,000.
Fa idza stalama minhu la 10,000, idan ya ce na yadda na siya ta 10,000, kala ya ce to fa bi ahali bi 15 mu'ajjalatan. Yanzu fa 10,000 ake sai da wannan abun, amma ba idan za ka bari sai ƙarshen wata zan baka ita sai ƙarshen wata. To kuma ƙarshen wata 15,000 za a bani, saboda sai ƙarshen wata shine mu'ajjala. Fa yabi'uha minhu, kaji ba? To a take a nan malam sai ya ce na yadda, ina fata an gane, sai ya ce na yadda, na yadda, sai ya ce to shikenan gashi an baka. Bayan an baka sai a ce to kawo in baka 10,000 mana yanzu dan ka je ka bashi ne, shi ma'aikaci ne, so yake karɓi kuɗin, ba an kayan yake nufi ba. Dan Allah ba ku ba sa yi, shi ake ta tayi a wajen ma'aikata. Malam ba dole game da kaskanci da wulakanci ba, haka gama yake baka yi albarka ba malam. Shi mai sayan bai albarka ba, mai sayarwar sai ce yanzu na kawo ta nan, kawo kawo, bari in baka 10,000, ƙarshen wata kuma za ka bashi 15,000. Za a rubuta a littafi ana bin ka bashi, an gane, 15,000 haka aka sayar ma, na fata an gane, ƙarshen wata za ka bar 15,000. Amma yanzu sai a ce to yanzu in ka tafi ko ina ai ba za a siya ba, kawo yanzu bari mu baka raw cash 10,000, sai ya ɗau 10,000 ya baka. Billahi lazi duk ma'aikatu akasari ana yi, suna nan sai su je su zauna, an gane, da ka fito sai a ce zo zo, su suka ba da kayan a siyar, su suka ba da babura, su har shinkafa ana yi, har shinkafa, billahi lazi har shinkafa malam, sai ka karɓo kuma suna ƙofa, kuma su suka kawo shinkafar, sai su ka siyo ta dubu, can an rubuta ma bashi 60,000, 70,000, suna fito ya ce zo mu baka 40,000, aga 30,000 aka zabtare ma, sai a baka 40,000 ɗin ga daman shi kake buƙata, saboda zaka je ka sayi rago ne amma suna, zaka je ka sayo ma ragon matarka, in ka je zaka sai da shinkafar ko ina ya ƙi saye, sai ce kawo, bai ul'ina kenan, shi ake ta tayi a garin nan, wasu da haka suka yi arziki. Allah ya tsare mallake. Wa yakunu la'aharu qad ahadha asharatan, kaji ba, sai ya zama ya karɓe ta a 10, wa sayarudduha 15, amma fa ƙarshen wata zai dawo da 15,000 ne. Wal ainu bainahuma wasilatan listibahatir riba. Wannan kuɗin da aka ɗan ambata ko aka bayar ka karɓa, kaga wata hanya ce ta dabara, riba ce. Wai dan kada a ce ma ne ainihin wato ƙarshen wata an baka kuɗi raw cash, ƙarshen wata za ka dawo, ba shine sai a ce haramun ba ne ko ba haka ba? Haka za ka zai ce ma ya dabara ba haramun ne. To yanzu kaya aka baka, aka ce he ƙaramin wata ka kawo 15,000 ɗin, amma inda ribar take da aka ce ma yanzu ga 10,000 kawo in siya ƙarshen watan, kaga hikima ce da dabara. An baka bashin kurin ainihin gurgudun ruwa 10,000, an ƙara ma ruwan dubu nawa? 5,000. Shine a fakaice, shine bai ul'ina. Ana yin sa ko ba yi yanzu? Wala masharu'a, kaga dabarun da aka halatta ya gama mana dabarun da ba halatta ba. Makarasa karatun aiko sai mu kai fa'ida ta ne ko oh na fa'ida ta ne. Irin dabarun da shari'a ta yadda da shi an halatta maka, kama zakar al-imam Shadibi, kama yadda Imam Shadibi ya ambata, allati la tahdimu asalan shar'iyyan, ita ce wacce ba ta ruguza wani asali na shari'a. Wala tunaqidu maslahatan shahida shar'u bi itibariha, ba ta warware wata maslaha wanda shari'a ta yadda da wannan ainihin maslahar. Masalun nuduki bi kalimatul kufri ikraha, misalin furta kalmar kafirci yayin da aka tilasta ma. Kaga wannan dabara ce don ka kwaci kanka, amma baya rusa asalin addini, domin a zuciyarka da kwakwalwarka an gane ka yadda Allah ne kaɗai wanda ya cancanta abota, amma a baki an ce lalle ka faɗi wata kalma ta kafirci, aka zara takobi, aka zara bindiga, an gane, to wannan in ka faɗa ba matsala, wannan dabara ce don ka kuɓutar da kanka. Wa ba'dul ulama'i, wasu malamai zakara isman salisan, sun ce wai ta kasu gida uku. Wa huwa ma kana mukhtalifan, wace ce dabara ta uku, wace ce hiyalu ta uku? Ita ce wacce aka samu saɓani. Wai minar hiyalil mashru'a, daga hiyalil mashru'a shine dabaru wanda aka shar'anta. Faj'alahu qisman mustaqillan, sai ya sanya dabaru wanda aka shar'anta masu zaman kansu ne. Qala al Hajawi, Hajawi ya ce falhiyalu, kaga dabaru salasata qasami, gida uku ne. Mulghatan ittifaqan, akwai wacce haramun ce, ita ce ta haramun din can muka faɗa, wacce wurgar da ita ake a haɗa a ittifaqin malamai ba a yi da ita ba.
Sannan wa ghairu mulghatin ittifaqan, da wacce shari'a ta yadda da ita, ba yadda a ainihin rugurguza ta ba, ba yadda a watsar da ita ba. Wa salisu, sai ya ce ta uku, malam ya tabayyan bi dalilin qat'iyyin, ita ce wacce bata bayyana ba da wani dalili yankakke, ilhaquhu bil awwal, ba wani dalili yankakke da za mu ce za mu iya sanya ta a ta farko, ita ce wacce aka haramta. Wala bisani, babu wani dalili gamsashe da za mu iya sanya ta a ta biyu, ita ce wacce aka halatta. Waccan wacce aka haramta, wannan wacce aka halatta, shi yana ganin wai wannan ita ce me, ita ce ta uku. Wa bainahuma umurun kenan mushtabihatun, ita ba za ka sata a cikin wacce aka haramta ba, ba kuma za ka sata a cikin wanda aka halatta ba. Yace to wa fihi ittarabat anzarun nuzari, akan wannan ne masu bincike sun yi kai sun kawo akan ta. Wa huwa mahallun tanazu'i, ita wannan mahalli ne na rigima, wasu ce ta halatta, wasu ce bata halatta ba, mahalli ne na rigima. Wa qad sara ala hadha al-ittijahi al-imam ash-Shatibi, to Imam ash-Shatibi ma tafi akan wannan fahimtar cewa shi ma yana ganin uku din ce. Wa bana Ashura da Ibn Ashura rahimahumullah, Allah ya musu rahama, sun tafi akan wannan tsantsa wacce ta haramta, wannan tsantsa wacce ta halatta, akwai wacce ita kuma ba za ka iya cewa da nasi gangariya tana cikin wacce ta haramta ba, ba kuma za ka iya cewa tana cikin wacce ta halatta ba. Ba haka ita ma me ya kamata ya yi abatta kenan, na ba ta an gane haka ita ma wannan abatta, domin wa bainahuma umurin kenan mushtabihatun. Allah ya datar da mu. To a nan za mu yi tsayawa sai mu ainihin dora insha Allah, in Allah ya kaddara mana sati mai zuwa. Abinda makaranta Allah ya sa masa alkhairi, Allah ya sa masa albarka, Allah ka ba mu ikon aiwatarwa, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana.
Tambaya ta a nan, riba ba ta shiga ko ina sai cikin banki?
A'a, ya kamata ka ce malam arba ina take shiga. An gane akwai ribal fadli, an gane akwai riban nasiyati, sai ka ce akwai ribal qard kuma. Ita ce da a da tun mutanen jahiliya su ribal qard ma suke yi. In an ce ma ribal fadli, ita ce akwai wasu abubuwa a shari'a da Allah ya ce idan za ku yi musayansu to ba a buƙatar ƙari a ciki, kuma ana buƙatar karɓa yadan biyadin. Su ne az-zahabu wal fiddatu wash-sha'iru wat tamru wal milhu, duk irin waɗannan abubuwan ne mana. Zinare da zinare, azurfa da azurfa, gishiri da gishiri, shinkafa da shinkafa, dawa da dawa, masara da masara, duk na faɗa dama. An gane da kyau ko? To idan ka ɗauko kwanin shinkafa kwano ɗaya, shi ma ya ɗauko kwanin shinkafa kwano ɗaya, watakila kai taka gerawa ce, shi kuma tasa ‘yar waccan ce da aka sassake a ƙasa, duk akwai tsakuyoyi a ciki. Da Allah ana ganewa, kwano cikakke wannan, kwano cikakke wannan, sai kake so ku yi musanye, sai ka bashi kuma yadan biyadin. Idan a wannan kwanin shinkafar waccan kwankwatsatsiyar mai tsakuwan nan, kai kuma wannan ta gerawa ɗin da ka bashi ta gerawa, shi kuma ya baka wannan, sai ya ɗebo cikin tafin hannu sai ya ƙara ma riba wuta balbal. Idan ke cewa ribar ziyada, ribar fadl kenan. Idan yayin da za ku karɓa ɗin, an gane, sai ka karɓi tasa ta gerawa, shi kuma sai ya shiga cikin gida ya karɓi takan ya shiga gida, sannan ya fito da tasan, ita kuma ruban nasi'a, ita ma wuta balbal, rubar jinkiri kenan. To zinare da zinare duk iri ɗaya ne, ba ruwanmu da na Dubai, ba ruwanmu da nan. Idan aka zo aka auna, an gane, wannan ɗaya da waya ɗaya, wannan ɗaya da waya ɗaya, to sai wannan aka ƙara mar ainihin ɗaya da waya ɗaya, wannan ɗaya babu waya, aga wannan ya ƙara akan wannan ko, sai kuka wannan musayin wuta balbal. Dan Allah kana ganewa? To ka ji riban nasi'a kenan, riban fadl kenan kai. Ita kuma riban nasi'a a cikin riban fadl ake samun riban nasi'a. Shine yayin da za a karɓa din kuma ya haka, shinkafarka kwankwatsatsiya, shinkafa ta yi gerawa, sai amma haka haka kana bani ina baka. Idan na gaya ma aka ɗan yi jinkiri, ba ma na baka yadda ka karɓa, aka ɗan jima sannan na ɗauko tawa na baka, wuta balbal. Ka ji da balfadal ko? Tana shiga duk irin abubuwan mu yanzu kenan, duk abin da yake jinsi ɗaya, duk abin da yake jinsi ɗaya tana shiga. An gane? To kuma akwai ruban nasi'a, ita ce abin da ba jinsi ɗaya ba, shi wannan ya halatta kenan. Shine yanzu da masara da shinkafa, an gane, dole in ka bashi masara kwano ɗaya, ya baka shinkafa kwano ɗaya, ka ƙara ma 2,000, 3,000, to wannan ya halatta.
Ka fahimce ni? Saboda ba jinsinsu ɗaya ba. Da shinkafa da dawa jinsi ɗaya ne? Ba jinsi ɗaya ba. To kuma a nan wajen akwai ruban nasi'a. Yayin da ka bashi shinkafar, an gane, ya baka dawar, to ya zamanto kuma ka miƙa ya miƙa. Shi ma idan ka karɓi dawarsa, sannan ka shiga gida ka ɗauko shinkafar ka, wuta balbal. Ka ji ruban me? Ruban nasi'a kenan. Ita kuma ana iya yin ta tsakanin abin da ba jinsinsu ɗaya ba, ana yin tafaduli tsakanin dawa da masara, tsakanin gero da alkama, duk ba jinsinsu ɗaya ba. To wannan idan ka ci ko tafin hannu ka ƙara masa akan abin da ya baka, ya halatta. Akwai rubal ƙardi, an gane, ita ce ka bashi bashin 10,000, ka ce sai ƙarshen wata zai dawo ma da 10,000 da ƙwandala. Ai na gama mafi kankantar riba kenan ko da kwandala, ballantana ya ce 11,000, ita kuma wata balbal, ita ma ita kuma ribar karzi kenan. Da Allah ana ganewa. To a jahiliya ita suka fi yawan yi, kuma duk haramun ne yanzu. Wanda yanzu duk muna yi, ka je banki ka karɓo kuɗi a ƙara ma ruwa a ciki. Da Allah ana gane, wanda mafi yawan mutane malam suna yi, an gane ko ficika a ƙara ma, suna nan suna ta ma talla, mu ruban mu ba ta da yawa, ai mu ruban mu ba ta da yawa. An gane, akwai inda za su ɗora ma 10%, akwai wanda za su ce ma a mu ainihin 5% ne, akwai wanda za su ce ma 2.5%, duk dai wai dan dai ka to ko kwandala aka ƙara ma, an gane, wuta balbal. An gane, da ka cin riba wanda mutum ya zina da uwarsa so 66. Ka gaya mun kuma, zina da uwarsa so 66 haramun ne ko halali? To mafi kankantar zunubin, mafi karamar riba kenan ji annabi. Mafi kankantar ta mutum ya yi lalata da uwarsa so 66. Wai ya zabi Allah ya tsare mu, Allah kiyaye mu.
Akwai takalmi da ko takalmi ko shadda, mutum yana da kuɗi yakan je siyo, sai ba da shi ƙarshen wata. Ya fi wannan abun 2,000, sai ya ce 2,000 da
Na ya halatta wala. Kaya ne yake rarraba musu yadda zai samu riba. Ka gane ko? Sai ƙarshen wata za su dawo da shi. Wannan ba riba bace mala, sana'a ce, an gane, ba riba bace mala. Wannan ka ɗauko kuɗi ka bayar ka ce sai ƙarshen wata shine riba. Amma kayan ka ka kawo, to da ka bayar idan baka sa riba ba ya za a yi kuɗin ka su dawo? Wannan ba shi ba ne malam. Malam Ibrahim, kana da wani abu da za ka faɗa?
Ina tambaya ne, malam.
To malam, ina jin ka.
Na ce malam, akwai wata hikima da bankuna suke yi yanzu. Idan ka nemi bashi a wajen su, ka ce su baka kamar 50,000 ko 100,000, za su rubuta maka cewa akwai za su yi wani charges na aiki da waye.
Haka za ta ce ma duk kuma riba ce.
Za su sa za su sa maka 100,000 nan take, amma a cikin kuɗin sai su cire kamar 1,500 ko su cire 2,000 a cikin dai wannan kuɗin na 100,000 da suka baka.
Na 100,000 da suka baka.
Sun barka da kamar 98,000 ko 97,000. Idan haka kai kuɗin da za ka yi refunding, za ka biya su 100,000 su.
Kaga dai
Ba ƙarawa suka yi ba, amma dabara suka yi.
kaji ƙarawa da ragewa ai duk ɗaya ne. Ƙarawa da ragewa duk ba yana ga cikin alhiyar ɗin nan ba almuharrama. Jama'a ku kiyaye Yahudawa, su suna rayuwa ne akan riba ma, su suna rayuwa ne akan duk wata dabaru da kuɗin su zai rinka dawowa. Ka gane, wannan za su kira shi wai charges, kana ji, bank charges. Ka gane, za a cire ma 2,000, 5,000 misali, an gane, a baka wannan, an ga tayi za ka dawo 100,000. Dabaru ne na riba, ba za a gaya ma ba kai tsaye, a ce ma ai ƙari aka yi ma wannan, kai za ka ƙara, amma ya an rage. Nawa aka baka kai? 90. To ka dawo da 98 ɗin mana. Sai a ce ma kuɗin aiki ne, kuɗin gyara ne. Eh malam, ni dai na ganin fahimta ta wannan dabarun ne malam. Eh, Yahudawa ne, a kiyaye, Allah ya tsare.
Kamar su Jaiz da ake cewa na musulunci, ba matsala mutum zai iya zuwa ya karɓa ba ya yi bincike a kai ba?
Ya kai bincike, don su ma ce suna ɗan matsalolin, suna ɗan wannan dabarun, su ma akwai matsalolin nasu malam, duk ƙarya ce. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa afina warzuqna. Eh? Kaga wannan shine ake cewa ɗan kasuwanci ne wanda za su ɗan ci caji caji 200 ka, an gane ko, da suke ɗan yin wannan abubuwan. Eh. Su Jaiz. Eh. To amma ai matsala aka ce in ka gaza biya, yanzu in ka gaza biya sun sai ma gida aka ce, shine inda na ji matsala, sai ka gaza biya kuma ka biya 100,000 ne za ka biya kuɗin, ka biya 50,000, ka ga yawara 50 ko? To me ya kamata a yi? In suka sai da shi 150,000, ba za a raba kuɗin nan a baka ribar ka ba.
Gane, sai a baka 50 ɗinka. Da Allah, wannan shari'a ta halatta haka ko ba ta halatta haka ba? Ni wani ya taɓa ban labarin haka, Allahu alamu. Allahumma ghfir lana warhamna wa hadina wa afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.